So ɗazu da na yi tambaya, na samu two persons sun yi ƙorafi a kan kayan lefe da ake yawo da shi, a tara mutane a yi zuga daga gidan ango, a yi zuga in za a kawo kayan amarya gidan amarya. Su ma gidan amarya su tara nasu gayya. Wasu wurare ma har ana gayyato MC, a gayyato DJ, a gayyato DJ, sai a kawo akwatin nan, sai a yi terere da shi. Gidan amarya sun tara nasu mutanen. In aka zo da kayan, sai a ƙirga kayan ɗaɗɗaya bayan ɗaya, eh, har da su pant da su brassiere na amarya duka sai an warware su, sai an buɗe su, sai an ƙirga su. Wannan abu ban san ma da me yayi kama ba. Ni dai tun da nake ban taɓa sanin dalilin da yasa ake yin wannan abun ba. Wannan abun ma ba shi zai saki takaici ba. A ajiye zancen a gefe. Akwai waɗanda ai suke jin sun ci sun ƙoshi sun tara, suna son su burge mutane. Za a kawo kayan nan akwati kala-kala, a zo da su duka a warware su. Yanzu dai an shiga wani yanayi. Dan yau zan yi magana akan wannan abu guda ɗaya ne, gobe kuma sai mu taɓa wani topic ɗin kuma daban. To tunda wannan shine aka fara kawowa na kayan lefe, shi za mu taɓa yau. A yau an shiga wani matsala, wata gagarumar matsala wanda ake fama da ita. 'Yan matanmu sun shiga uku, samarin nan sun shiga uku. Dan yanzu saurayi akwai kayan da zai haɗa, wallahi za a ce ba za a bashi mata ba dalilin wannan kayan lefen. Yarinya kuma ta ga gidan makota, ta ga abin da aka kawo, ita ma ba za ta auri ba saboda wannan kayan da ba a kawo irin na gidan makota ba. Wannan abin kuna ganin alaman ba wata fitina ba ce ta dan faro mu? Dama can ta zama fitina, yanzu abin kuma daɗa ƙaruwa take yi. To dama na ce zan yi magana akan wa'innan abubuwan da suke faruwa ne a arewa, wanda ni a iya shekaru na daidai gwargwado na aurar da yara mata guda biyu. Na aurar da yara mata guda biyu. Ban yi wannan abin da ake yi ba saboda akwai abubuwan da na riga na yi alkawarin cewa ba za a yi shi da ni ba. Na riga na hana. To har yanzu dai na san ana yi, amma ban sani ba ko hadisi ne ko daga cikin Kur'ani ne aka samo wannan abin da ake yi. Eh, ba hadisi ba ne, ba Kur'ani ba ne, tunda na san dai babu ko ɗaya daga cikin biyu. Ina ga dai al'ada ne, amma wannan al'adar ba mai kyau bace, saboda za ta sa yaran mu mata cikin damuwa, zai sa yaran mu maza cikin damuwa, aure zai yi tsada, rayuwa zai yi wahala, because everybody is trying to compete. Wannan abun ba alkhairi ba ne. Wannan abun ba alkhairi ba ne. Iyaye masu yara maza da mata, mu dawo, let's come back to the table. A bar wannan abin da ake yi. Wallahi babu arziki a cikin shi, sai dai ya haifar mana da fitina nan gaba wanda ya fi ƙarfin mu. Dan abin in kika kula, kullum kowane shekara karuwa yake, gaba yake karawa. Idan aka yi na wannan shekaran wannan salon, wani shekaran sai a kirkiri wani salon. Ina za mu kai wa'annan 'ya'yan da muka tara, daga mazan har matan? Yara mazan idan wanda daidai ƙarfin shi, dan abin da zai iya, dan akwatin shi ɗaya ko waye waye. Moreover ma, wai shin dama auren, is it about the akwati? Ko lefen da ake ne, idan aka ɗauki lefe aka kai amarya, wani shi kenan wallahi baya ƙara siyan mata ko tsimma. Wallahi wani in ya riga ya kai lefen na, ya riga ya gama ƙura duk abin da zai ƙure, baya ƙara siyan mata ko kyalle. Kuma ta dalilin wannan auren za a bashi mata? Wannan ba shine basics ɗin abubuwan da muke duba ba. Amma ni yanzu wa'annan abubuwan ina son mu fara ware su ɗaya bayan ɗaya. Wallahi in dai har muna son mu gyara wannan al'amarin da nake hango cewa zai zama mana fitina a ƙasar nan, zai zama mana fitina ga addinin mu, zai zama fitina ga mutuncinmu da mutuncin 'ya'yanmu, to ya kamata mu dawo wa'annan issues ɗin da ke tasowa akan maganar yadda ake aure a arewa, wallahi a addressing ɗin shi. Na rantse muku da girman Allah, a kudu wannan abin da ake ba a yin shi. Wannan ƙaryar da ake a kudu ba a yin shi. Mu ne muka ce muke da addini, amma abin da muke gaba ki ɗaya saba wa addinin mu. Idan an kawo miki jirgin sama dan za a aurar da yake, dan Allah ki saka shi a gidanki, ki ajiye shi a wurin da ke da yake ku yi ta kallon jirgin saman ku. Idan an kawo miki, me ake kira, container, idan container aka kawo miki daga Dubai ko daga Qatar ko daga China, idan container aka kawo ma yake, to ki ajiye container a gidanki da ke da yake ku yi ta kallo. Idan miji ya isa miji, ya ɗauki kaya ya kai gidan shi ya je aji. Ai ba kayan ki ba ne. Uwar amarya, kayan nan za kawo kayan ki ne? Kayan sawanki ne? Ko kayan sauran ƴaƴan da kika haifa ne? Ai kayan matarsa ne. Wa yake so ya burge da kaya? Da kaya zai burge mu? Ya ɗauki wannan kayan ya kai gidan shi, ya je aje. Idan ta zo ɗakin shi ya bata. Ai dama nata ne, ba naki ba ne. Mu wallahi ina gaya muku wannan maganan, gwara ku ɗauke shi tun dare bai mana ba.
Wallahi tallahi, wai dan mutum ya ci ko akwati ya kawo ba shi ke nuna alamar cewa wai zai zama miji na gari ba. Ko kun ga dama ku yarda da maganar nan, ko kun ga dama ku yarda da shi. Wannan ba alama ne cewa wannan mutumin zai zama mutum na gari ba. Ba alama ba ne cewa zai zama miji na gari ba. Ba alama ba ne zai zama uba na gari ba. Ba a kaya ake gane wa'annan abubuwan ba. Saboda haka ba wani abin da za a burge mu da shi akan maganar kayan lefe a rinka yawo da shi, ana ɗaukan hoton pant da brassiere ana raba mutane a gari. Idan mun san mutuncin kanmu, kayan nan na matan wani ne. Shi ma idan ya san mutuncin kansa, bai kamata ya saki pant da brassiere matan shi ana yawo da shi a gari ana kirgawa ba. Har hotuna ake ɗauka ana sawa a social media. Matar da zaka aura, ka ɗauki undies ɗinta ana tereren shi a social media ana raba shi, mutane suna kallo. Wani irin batanci ne wannan? To wannan fa da muke magana akai, ku ce wai ko shine kai abin da ya dame mu. Wannan shine number one. Saboda idan aka tashi sabo, idan aka tashi iskanci, idan aka tashi za a bata al'adar mutane da addinin su, dama from the beginning ake fara. To daga maganar neman aure, daga nan gurin zaka ga an fara barna. To idan da har za mu cire wannan abun guda ɗaya da ake magana shi, wani zai ga kamar ko ba wani abu ba ne. Yanzu ku tara 'yan mata daga yau ku fara tambayan su. Babban abin da ke tsorata 'yan mata yanzu shine idan aka tashi kawo lefe gidansu, kada a kawo lefen da ake ganin ai bai cancance su ba. Saboda yanzu ita darajar mace ina ga a lefe ake ganewa. Mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. This is just part one. This is just one topic. Wallahi ban ma yi wani magana akan wani abu ba, dai idan nace zan yi magana akan wani abu sai mu kwana a nan muna wannan abu guda ɗaya. Kowa ya ji tsoron Allah. Kai namiji, idan ka cika namiji, ka siya duk abin da kai niyya, ka je ka ajiye wa matarka inda za ka ajiye ta. Ka je ka ajiye mata. Ke uwar amarya kuma ki ji tsoron Allah. Ki ji tsoron Allah, kin haifi wannan yar da wahalanki, da kukanki, da jininki, da rashin baccinki, da rashin jin daɗinki. Kika bibiye ta, kika wahala a kanta, kika yi mata tarbiyya, ba ƙaramin wahala kika sha ba. Wannan yar ta samu ta zama mutum. Wallahi ba da kayan lefe za a san darajar yarki ba. Ba da kayan lefe za a san darajar yarki ba. To wannan abin a gyara shi. A gyara shi. Yanzu kina son ki burge makota, saboda watakila wanda ya je kawo, ai kun san haddasa masu hayan kaya da masu ɗauko kaya da in aka kawo amarya ana zuwa a zo a kwashe, duk muna jin wa'annan labaran. To yanzu ke kina nan kina ganin an kawo miki kaya, kina son ki burge makota, a'a kina son ki nuna ke yakki tafi sauran. To wallahi ba a lefe ba ne darajar yake yake ba. Kuma wallahi ba a lefe ba ne za a gane yake hata yan makota ba. Wallahi mu gyara wannan abin da muke tun dare bai mana ba. Mu gyara wannan abin da ake yi. Yan matan na yanzu sun shiga cikin damuwa, kowace tana tunanin ta samo mai kuɗi, mai kuɗin ma na fitan hankali, wanda in ya tashi kawo kaya zai kawo kaya kamar zai kashe kanshi, kamar zai kashe danginta, kafin za ta tabbatar cewa eh, ita ma ta isa ya mace. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, idan da shi muke koyi, wannan abin ba a gurin shi muka koya ba. Idan ko al'ada ne, to al'ada ne mara kyau wanda ya saba wa addinin mu. Mu koma mu yi abin da Allah ya ce a yi. Komun kuɗinka, na san sutura yana da kyau ga ya mace ko ga ɗa namiji. Amma kai da kake ɗa namiji, wa kake so ka burge a duniya da sai ka ɗauko kayan matanka ka bi titi titi ka yi tallan shi? Ai ko baka kawo ba, idan ta yi auren tana sawa za a gani a jikinta. Idan ka isa ɗa namiji ka siya mata, za a gani a jikinta. Da za ku kwantar da hankalinku, ko ke uwar amarya, ko ba a kawo gidanki ba, yarki za ta sa, za a gani a jikinta, ba sai kin nuna makota ba. Saboda wa'inda idan nasu bai kai na yarki ba, kar su aure kenan, ko su fasa aure saboda ba a kawo musu irin wannan ba. To mu bari mu ji tsoron Allah mu gyara, Allah kuma ya taimake mu.